Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Matar aure tana neman kashe mijinta saboda ya gane tana neman maza a waje. Wa iyazu billah. Wannan labarin ya yi matuƙar tashin min da hankali matuƙa. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, idan ka tsaya ka saurari wannan labarin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa za ka girgiza. Haka zalika sai ka tausaya wa mata akan irin halin da suke shiga, su bayyana wa cewa mazajensu online business suke, amma kuma suna ba da jikinsu ana amfani da shi ba tare da sanin mazajensu ba. Inna lillahi. Wannan mata ta aikata haka sakamakon yadda mijin nata ya ga cewa tana samun kuɗi a kodayaushe, ya tambaye ta a ina take samun kuɗi, ta bayyana cewa a online business take samu, ashe ga abin da take aikatawa na daban. A yanzu haka mai sauraro, za mu kawo muku cikakken labarin, ku saurara ku ji yadda abin ya kasance. Muna fatan Allah ya shiga zuciyarmu ya wanke mana ita. A yanzu haka mai sauraro, za mu kawo muku cikakken rahoton domin ku saurara ku ji yadda labarin ya kasance. Amma kafin mu kawo muku, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Inna lillahi. Tabbas mai sauraro, idan ka tsaya ka saurari wannan cikakken rahoton tun daga farko har ƙarshe, tabbas sai ka shiga tashin hankali da ɗimuwa, ganin yadda labarin yanzu matan aure yake ta yawo a kafofin sada zumunta na yadda suke neman maza. 'Yan mata a yanzu haka ba sa neman mazan da matan aure suke yi a binciken da aka yi. Muna fatan Allah ya fitar da mu daga wannan halin da muka shiga. A yanzu haka mai sauraro, ga wannan cikakken rahoton ka saurara, domin za ka ji yadda abin ya kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Akwai wata baiwar Allah, mijinta kawai sai ga ta canja rayuwa. Ya ga ta caccanza, ta sai wannan, ta sai wannan, ta sai wancan. Bukatun da take yafi ƙarfin samunsa. Sai ya ce, wance a ina kike samun kuɗi ne? Na ga sai abubuwa kike, kin sai waya, kin sai wannan, kin sai wannan. Ta ce dan uwanta ne yake aiko mata daga Lagos. Ya ce a'a, ya ga dai abu gaba yake, ta sai ƴaƴansa wannan, ta sai musu wancan. Shi kuma yana iya ƙoƙarinsa, iya ƙarfinsa. Sai tambayi dan uwan Lagos, sai ya ce muna godiya, ashe kana kawo wancan kaza. Sai ya ce waye, wallahi ba shi ba ne ba. Shi ma yanzu a cikin wata jarabawa yake, ubangidansa kaza kaza, shi ma a wani hali yake. Sai ce wance kika ce wane ne yake aiko miki? Ta ce ita online business take. Ku ji tsoron Allah. Sai ku fake da online business, ku dinga online din jikinku ko? Ku fake da online business, matan aure ku dinga tallan jikinku, kuna cewa online business kuke yi. Nan ku online business na jikinku kuke yi. Sai ku ci magana da maza, ta ce wai online business take yi. Online business take yi. Wannan irin online business ne? Ashe online business ɗin jikinta take yi. Sannan a hankali mijin nan tun baya wani irin zarginta, kullum ita kenan ɗaukar waya, ba ta da lokacinsa, ba ta ganin sa da mutunci, magana kaɗan hantara, cin mutunci. Kun ga alamu ta fi ƙarfinsa kenan. Sai ta fice ta dinga waya da samarinta, tana fakewa da tallan turaren wuta, ashe sai ta haɗu da maza. Biki ita tafi ta haɗu da wannan, ta koma dai mazinaciya kaifiya. Da Allah ya tashi kama ta, sai mijin nan ya ce to bara ya maganinta. Gabanta a hankali a hankali sai ta haɗu da sau, shi ma sai ya haɗu da sau, sai ce abu bayanta. Bata tsaya a ko ina ba, sai a wani park. Sai ya je ya ganta ta haɗu da wani gardi, suka zauna suka ci soyayya, suka yi komai da komai ita da shi. Sai bayan ta tafi sai ya bi bayan mutumin ya ce salamu alaikum malam, ko za ka iya gaya mi alaƙarka da wannan matar? Sai ya ce ai wannan matar budurwarsa ce. Sai ce to wallahi mata ta ce ta suna ƴan mu biyar. Mutumin ya ce me kace? Ya ce wallahi ban ga laifinka ba, saboda na yi bincike akan ta, ba kai kaɗai ba ne, har da maƙocina suna tarayya, suna alaƙa. Ni na gane me suke yi. Mutumin ya yi rantsuwa da Allah ya ce wallahi bai san mata aure ba ce.
Cewa ta ita bazawara ce tana gidan yayarta. Ya ce amma Allah ya masa uzuri, zai kira ta, zai mata Allah ya isa. Ya kira ta a waya, ya zazzage ta, ya zazzage ta, da ya mata haka, da mijin ya koma sai mata magana ba, sai ta ɗauka tana ƙoƙarin kashe shi tsakar dare. Saboda kai ya je tona mata asiri ya ce ga abin da take yi. Da ya kama ta za ta kashe shin, sai cewa ta dan Allah ita abin da take jin tsoro kai ya je ya faɗa a gidansu. Shi za ta ɗau hanyar ba za ta kashe shi kafin gari ya waye ya faɗa wanda zai gayawa. To tun da bai mata magana ba ya dawo gida, gwara ta ga bayansa. Ta sa kuka ce to wallahi ko ni ke da ni muka rage a duniya, na haƙura da aurenki, na sake ki saki uku. Akan ki ɗora rayuwa ta gwara na haƙura da ki. Kuma wannan magana wallahi sai na faɗa. Duk da cewar in na faɗe ta ƴaƴana na tona wa asiri, amma sai na faɗa. Saboda neman rayuwa ta kika idan ka in faɗa duniya ba kiya jin tsoron Allah, tsoron duniya kike yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mata ku ji tsoron Allah. Maza suna zaune, ku kuna ta kokawa kas su yi aure, kas su yi aure. Ku kuma kuna da auren, amma saboda kwaɗayi da son zuciya da ke nake kwaɗayayya. Ina za ki da abin duniya in kin tara? Me za ki da shi? Duk abin da Allah ya baki shine rabanki. Matan da suke baku sha'awa kuna ganin su da abin duniyar, duk abin da ka tara a nan zaka bar shi. Ki je ki gina gidanki na lahira, shine mafitaki, a nan ake gane ɗan gata. Amma a duniya mazala ya riga ya gaya mana duniya kurkukun mumuni ce, aljanna kafiri ce. Nan fa gidan neman dacewa da rabo ne. Ba wacce za ta zauna a gidan aure ta zauna sadaka, wallahi sai an jarraba ki. Amma bin maza a waje ba shine mafita ba, kina dilmiya kanki a musiba marar mafita kenan. Wallahi ki je ki koma ga Allah. Matan aure ku daina bin mazaje. In ba haka ba Allah in ya dinga tona muku asiri wallahi sai inda ƙarfi ya ƙare. Rashin abinci a gidan aure ba hujja bace na yawon bin malamai. Rashin lokacin ki mijinki ba hujja ba ne na yawon malamai. Ba hujja bace na yawon mazaje. Dan mijinki baya gamsar da ke auratayya. Addini ya yadda idan kun nemi magani bai warke ba ki nemi rabuwa da shi. Ba sai kin koma kina da aurensa kuma kina bin wasu mazan ba. Idan mijinki baya tufatar da ke, kina ganin kina da ƴaƴa, a'a ba za ki iya haƙuri ba. Gwara kin fita kin iskanci ba kya son a ce auren ki ya mutu. To gwara ki haƙura da auren ki koma gida ki zawarcin. Ki sana'ar da zaki kirfa kanki asiri. Amma ba hujja bace dan kina aure kuma kina bin maza. Wannan ba hujja bace. Kina cikin musifa wacce za a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ku kuma maza na dawo gare ku. Duk yawanci wannan abin da yake faruwa da mata laifin ku ne. Ku tsaya ku jajirce, ku kalli iyalinku, ku fuskance su. Idan ba ka da shi, ka iya magana mai kyau, ka iya tareraya, ka iya hikima da kwantar da hankali wa matarka, ba za ka yi ba. Ga talauci, ga cin mutunci, da me za ta ji? Gashi kai ba ka da shi, gashi kuma kana ci mata mutunci, gashi ba kwanciyar hankali. Yau in akwai babin amma akwai mutunci, mace ba ta da wayo, wallahi zama ta yi haƙuri da kai. Amma ga talauci ga rashin mutunci. Haba ɗan uwa, a ji da ɗaya mana. In baka da shi ka kawo abin da Allah ya baka, gaya mata magana mai daɗi, matata ta gidan aljanna, in Allah dota wannan abin sai labari zai wuce. Magana mai daɗi ma sadaka ce. Mace ko baka da ko sisi, in ka iya soyayya da kalami za ku zauna lafiya. Amma kai talauci ya ci maka ya cinye, sannan ga rashin mutunci, da me za ta ji? Sannan kai kuma da kake kawo mata komai, kana mata komai amma baka da lokacinta. Mace fa mai rauni ce. Da aka ce allujali qawwamuna, wannan qawwama din ba fa tunanin ku da mace ba. Abu ɗaya za ka ji ita da ma ce kaza.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken labarin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan labarin ya kasance a halin yanzu. Kamar yadda mutane da yawa suna fatan Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu, domin a halin yanzu matan aure suna shiga wannan halin, kuma ga samarinsu a gida, ko kuma mu ce ga mazajensu a gida. Matan waje waɗanda suke 'yan mata ma ba sa aikata abin da matan aure suke aikatawa a halin yanzu a binciken da aka yi. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa kowa ya kula da matarsa, domin kuwa a halin yanzu mata ba abin yadda ba ne ba. Muna fatan Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu? Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta.
Ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.